Allah gyara mana. Isra'ila ta haɗa tarkonta, kuma tarkonta ya faɗa daidai inda take so ya faɗa. Daga yanzu nan zuwa an jima kaɗan za ku ji ƙarin wasu gawarwaki dubunnai wayanda ƙasar Yahudu za ta yi amfani da jiragen yakinta ta zo ta dinga kashe bayin Allah, ko kuma in ce ta dinga kashe mutane a cikin Suwaida. Idan ba ku manta ba, daga jiya zuwa yau 'yan ta'addan Jolani sun shiga cikin Suwaida da kuma ƙabilu daban-daban wanda suka shiga suka dinga kashe wa'annan masu addinin Druze, masu samun kariyar ƙasar mamaya, wanda suke samun kariyar ƙasar mamaya, wanda ƙasar Yahudu ta yi haka ne domin ta samu dama, wata dama ta ƙara zuwa ta ragargaji wannan sojojin Jolanin, kuma ta gargaji wa'annan mutanen gari ɗin wayanda a kwanakin baya suka dinga bi suna kashe 'yan uwansu musulmai, wato 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa, wanda ƙasar Yahudu ta ja baki ta yi shiru. To ganin wannan cin nasarar da cin banzan da suka yi, sai suka dawo kan masu addinin Druze. Suna dawowa kan masu addinin Druze, ita kuma ƙasar mamaya ta nuna bata yadda ba. Nan take su ma suka nuna basu yadda ba. Bayan irin lugudan wutan da suka yi, sai wa'annan ƙabilun da kuma wa'annan gwamnatin sojojin Jolanin wanda suka ƙi jin maganar shugabansu, duk da ya ce su janye su bar birnin, su kuma sun ga cewa to ta ya za a yi mun kashe 'yan uwanmu, mun kashe kannanmu, mun kashe iyayenmu, mun kashe abokananmu saboda bambancin Afirka, yau kuma ga wasu ma ba ma addinin mu ɗaya ba, dan za mu kashe su za a hana mu? Suka ce wallahi ba zai yiwu ba, sai dai mu mutu. To nan take mutanen gari da kabilu kabilu waɗanda suke kama wa gwamnatin yan ta'adda, wato sojin Jolani a baya, suka dinga kashe bayan Allah, suka ga alamun to bai isa ba, ko su ba yanzu ba za su bari ba, suka shiga cikin Suwaidan nan suka dinga yanka masu addinin Druze nan, suka dinga kashe wa'annan mutanen masu addinin Druze nan, suna kashewa, suka shiga da bindigogi da sojojin da bindigogi da komai. Ƙasar mamaya ta ja baki ta yi shiru tun jiya har yau. To yanzu fa magana nake muku, ƙasar mamaya ta je ta rufe dukkanin garin, ta zagaye shi da sojojinta. Yanzu waɗanda suke cikin Suwaida ba za su iya fita daga cikin Suwaida ba, kuma suna nan suna taba ta kashi da su wa'annan sauran waɗanda suka rage masu addinin Druze nan da kuma yan gari waɗanda suka shigo su taimaka wa sojojin Jolanin da kuma sojojin Jolanin da suke cikin, suna nan yanzu a cikin babban birnin Suwaida, ana nan suna nan suna ta kashe-kashe. Ita kuma yanzu ƙasar Yahudu ta riga ta rufe garin, ta rufe shi kib. Zuwa an jima da daddare za ta yi amfani da F-15 da F-35 ɗin nan, za ta zo ta yi ta lugudan wuta. Duk waɗanda aka nuna duniya kuka dinga ganin cewa ga sunan suna ta harbe-harbe a cikin Suwaida suwaye da suwaye, daga nan zuwa an jima kaɗan za su zama babu su, an shafe su. Wannan kaɗan daga cikin sharrin Bayahude kenan. Shi yasa Bayahude bai taɓa yadda ka fi shi makami ba, kuma bai taɓa yadda ka fi shi kirkira ba. Shi dai ko a yaushe ya zama kana ƙasansa. Da a ce yau ƙasar jamhuriyar musulunci ba ta riƙa ba, irin ta yi sako-sako kamar irin su sauran ƙasashen Larabawan nan, da wallahi yadda kuka ga ana yi a Siriya haka za ku gani ana yi. Dan yanzu yadda za ku ga ana yi a Siriya haka za ku ga dukkan ƙasashen nan suna yi. Dukkan ƙasashen nan haka za ku ƙasar mamaya take yi. To shi yasa a koda yaushe muke wa jamhuriyar musulunci addu'a, Allah ya kafa ta, Allah ya tsare ta, Allah ya tsare ta daga cikin sharrin munafukan musulman nan da kuma wa'annan Yahudawa. Yanzu dai gashi abin da ta ga dama take yi a Lebanon, abin da take ga dama take yi a cikin Syria, abin da ta ga dama take yi a Gaza, amma fa bata isa ta yi abin da ta ga dama ta yi shi a Iraki ko kuma ta yi shi a cikin a Iran ba. To yanzu dai zuwa anjima insha Allah za ku ji cewa ta shiga kuma ta yi ruwan bama-bamai, kuma wallahi kisan da ta yi ɗin nan, kisan da ta yi ɗin nan, kisan da ta yi ɗin nan na shekaran jiya a cikin Suwaida, a cikin Damascus da sauran garuruwa na Syria, to fa a cikin Suwaida yau za a yi shi cikin dare ko kuma zuwa anjima kaɗan. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya.
Kai hare-hare da ake ta yi wanda ake kai wa Iran da ba da bayanan yadda za a kai wa Iraki hari a sauran gurare. A yanzu dai Yahudawa ya zame musu dole su ga bayan Trump, idan ba haka ba to fa shi zai ga bayan su. Sun yanke shawarar jefa masa guba, kuma duk kularsa da tsantseninsa wannan guba a yanzu haka ta shiga cikin jikin Trump, kuma guba ce mai suna kabari salamu alaikum, sai dai tana cin jikin mutum ne a hankali. Guba ce da take rufe manyan hanyoyin hada-hadar jinaye a jikin ɗan adam. Wani lokaci tana blocking hanyar da zuciya take buga jini a jikin ɗan adam. Wannan guba idan ta yi tsamari tana dakatar da hanyoyin zirga-zirgar jini na manya-manyan jijiyoyi bayan ta daskarar da ƙananan. Aljihu.
Zuciya na dama wanda ke da alhakin dawo da jinaye wanda iskarsa ta ƙare, shi ma yana rufewa. A yanzu halin da ake ciki, wannan guba, duk da ƙaƙƙarfar kulawa da yake samu da allurai da ake masa masu tsananin ƙarfi, amma duk da haka wannan guba tana cin jikin Trump. A yanzu ta samu nasarar kusan dakatar da kaso mafi tsoka na zaryar jini na ƙananan jijiyoyinsa, ta kuma rage gudanar na manyan jijiyoyin ma, inda ƙafafuwansa yanzu suke kumbura kamar yadda wani hoto ke nunawa a yanzu. Hannuwansa ma suna kumbura. Al'amarin ya fara tsananta a yanzu, tunda har fuskar Trump ma yanzu ta fara kumbura. Trump ya tabbatar da cewa zai mutu, kuma ya tabbatar da cewa suna da ikon su kashe shi. A yanzu ya dawo da yaƙin Yaman, ya ba da umarni a yi ta kai wa Yaman hari, ko wannan zai sa su taimake shi su ba shi maganin wannan gubar da take jikinsa. Ina mai tabbatar muku da cewa, yan uwa, ba za su ba shi wannan maganin ba, domin sun yi ittifaqi akan cewa mutukar ba a yaki Iran ba, mutukar ba a shafe Iran daga doron ƙasa ba, to Iran za ta shafe Yahudawan duniya. Saboda haka ko ma dai a wani hali ake ciki, za su kashe Trump. Mataimakinsa Vance shine target ɗinsu, domin suna ganin cewa dole ya musu abin da suke buƙata ko su yi masa abin da suka yi wa mai gidansa. Amma jama'a, wallahi ina ba ku tabbaci akan wannan, har abada zaman lafiya ya kare a Amurka. Wannan Vance ɗin, kashe Trump ba zai tsawata shi ba, zai yi kamar zai ba su haɗin kai a farko, amma idan ya gane bakin zaren sosai, za su yi da na sanin kashe Trump. Vance shine jagoran 'yan daba matasan Amerikawa waɗanda suke da matuƙar buri da kuma aƙida ta 'yanto Amurka daga hannun Yahudawa. Vance shine ya haɗa Trump da Elon Musk. Duk wannan tone-tonen asirin da ake yi wanda Elon Musk ya riƙa yi, ƙarƙashin ofis ɗin Vance aka riƙa yin sa. Vance iya tare da gwamnoni mafiya yawa na ƙasar, 'yan kishin ƙasa waɗanda suke da burin korar Yahudawa. Ina tabbatar muku da cewa mummunan kisan Yahudawa yana a hannun Vance ne. Kwankwatsar da za a yi Amurka ba sasa da za ta balle ta kisan Yahudawa a Amurka ƙarƙashin jagorancin Vance, ku zara ido ku sha kallo. Wannan siyasar cikin gidan Amurka kenan. Bari mu leƙa makotanta, siyasar da ta waje. A watan da ya gabata, 'yan uwa, an ku sha kallo. Wannan siyasar cikin gidan Amurka kenan. Bari mu leƙa makotanta, siyasar da ta waje. A watan da ya gabata, 'yan uwa, an yi taron haɗakar tattalin arziki ta ƙungiyar BRICS wanda aka yi ta a Brazil. Wannan taro ya ɗauki hankalin mutanen duniya, inda wannan haɗaka ta fito gaba da gaba ta ayyana manufarta a hukumance ta samar da ƙaƙƙarfan bloc haɗaka wacce za ta naushi tattalin arzikin Amurka kai tsaye. Shugaban ƙasar, President Lula na Brazil, ya yi kakkausan suka ga ƙungiyar tattalin arziki da G7, inda ya musu maganganu masu kaushi cewa tattalin arzikin duniya bai zo hannunku ba sai dan zalunci da zubar da jinaye da kuma kisan ƙare dangi. Ku azzalumai ne a duniya, kuma zaluncin ku zai zo ƙarshe. Tsayuwar ɗaya ɗayan tattalin arziki ta ƙare a duniya, inda ya yi wata magana mai haɗari inda ya ce za mu kare tattalin arzikin ƙasashenmu da kuma magoya bayanmu, ko da ko ta kai ga sai mun yi amfani da ƙarfin soji. A shirye muke domin inganta gobenmu. Wannan magana haɗarinta ya isa. Masana sun tabbatar da cewa BRICS suna shirin gina sabuwar rundunar bawa wannan tsari nasu cikakkiyar kariya. Wannan rundunoni to za su kishiyanci NATO kenan. Za a samar da ƙungiyar haɗakar tsaro ta biyu bayan NATO. Shi ma ku saurari wannan, yan uwa, kanin labaran gobe, ko in ce kanin labarai da zai riƙa fitowa nan gaba da zarar faɗan nan ya balle: Amurka, NATO kuma ƙungiyar BRICS. Wannan alliance, yan uwa, na sha maimaita muku, alamu ne na ɓallewar yaƙin duniya. Trump ya kaɗu da wannan magana ta President Lula na ƙasar Brazil, inda ya ƙara yin barazanar cewa zai ɗora wa ƙasar mummunan takunkumi. President Lula bai shiru ba bayan jin wannan alwashi na Trump. A jiya ya fitar da wasu maganganu masu kaushi da kuma izgili a ƙasar Amurka, inda ya ce mata, Trump, kai ba kowa ba ne illa shugaban ƙasar Amurka. Shugaba ne kai kamar yadda kowane shugaba yake shugaban ƙasarsa. Baka da wani iko akan wani, kai ba kowa ba ne kuma ba abin da zaka iya. Kuma mu ma ka jira namu shirin da muke na ƙaƙaba wa Amurka takunkumi. Majiyoyin sirri suna raɗe raɗin cewa Brazil ɗin na shirin ƙaƙaba wa Amurka da ƙawayenta wani mugun takunkumi wanda zai harzika sha'anin production da kuma kayan masarufi a cikin Amurka da ƙawayen nata, musamman Harkar siga, wanda Brazil ta fi kowace ƙasa fidda siga a duniya. Mutane za su yi mamakin Brazil mai ta taka ne take iya kallon super power tana gaya mata wayannan maganganun, kamar yadda shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro shi ma yake faɗa wa Amurka munanan maganganu babu ƙaƙƙautawa. Akwai sansanin sojojin Rasha a ƙasar ta Brazil. Sansanin sojojin Rasha da ke bakin teku an dasa shi ne domin a jawa Amurka kunne. Da Amurka ta yi burin ko tana burin yin yaƙe-yaƙenta ne a ƙasashen waje, ba a cikin ƙasarta ba. Ta haddasa fada a can, ta kai jirage, ta yi sansanoni a wani wuri, ta yaƙi a wurin, ta rusa mu ƙasa, ta dawo gida su kuma su yi bacci. A yanzu Amurka ba ta cikin wannan yanayin. A yanzu akwai sansanin Rasha na ruwa a Brazil, akwai sansanin Rasha na ruwa da kuma na sama a ƙasar Cuba. Yan uwa, akwai sansanin Iran a ƙasar Venezuela, akwai sansanin China a ƙasar Panama. Duka waɗannan ƙasashe ne suke kusa da Amurka. Idan faɗa ya ɓalle, lalle a wannan shekarun lokacin ganin wuta da bam a cikin Amurka zai zo, kamar yadda suke bambame ragowar ƙasashen musulmi. Yan uwa, daga nan bari mu tafi yankin Asiya mu ga wace kalar waina ake toyawa tsakanin ƙasar China da kuma Amurka akan matsalar ƙasar Taiwan. Manazarta Amurka da kuma Isra'ila da kuma ƙasashen NATO sun tabbatar da cewa haɓakar tattalin arziki da ƙasar Rasha da Iran take fuskanta iya da alaƙa ta kud da kud da yanayin yadda kasuwancin ƙasar China ke haɓaka. Kaso mafi tsoka na man da ƙasar Iran take fitar da shi ta hannun China take siyarwa. Ba ma wanda ya san adadin ganga nawa ne a kullum China take karɓa, duk da akwai lambar da suke bayyanawa, amma ba lallai ita ce hakikanin lambar adadin ba. Hada-hadar kasuwancin ma'adani ta ƙara ɓallewa tsakaninsu, inda babu wanda ya san adadin kuɗaɗen da suke kaiwa da komowa tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da China. Wannan al'amari haka yake a ƙasar Rasha ma, haka yake a ƙasar North Korea, Belarus da sauran ƙasashen tsakiyar Asiya. Sun gano cewa China ce take nema musu kuɗaɗe, kuma haɓakar tattalin arzikinsu shi yake ba su cikakkiyar damar ɗaukar nauyin yaƙe-yaƙe da suke a kansu. Kun san yaƙi baya yiwuwa sai da kuɗi. Ƙarfin da take samu Iran kenan, da haka take ciyar da mutanen Huti da makamansu, da haka take wadatar da ƙungiyoyin Hezbollah, ƙungiyoyin muƙawamin duka da suke Gabas ta Tsakiya, tana ciyar da su ne daga maƙudan kuɗaɗen da take samu na hada-hada kasuwanci tsakaninta da China. Sun yanke shawarar cewa dole su farmaki China, su dakatar da kasuwancin China. Wannan zai taimaka musu gurin rage ƙarfin ɗaukar nauyi da kuma tunkuɗo makamai da ake ta yi ba ji ba gani daga wayannan ƙasashe zuwa ga wayancan ƙungiyoyi da suke matsawa Amurka lamba. Wannan ta sa Amurka ta tayar da maganar yaƙin Taiwan. Dama akwai sansanonin Amurkan a cikin Taiwan din, akwai sansanonin Amurka a Japan, akwai a Thailand, akwai a South Korea, akwai a Philippines, sannan akwai a Thailand. An kafa wayannan sansanoni ne domin su zama barazana ga ƙasar China. Sannan an ɗaga ƙasar Japan da South Korea domin su karɓe kasuwancin ƙasar China, su kuma zama mummunar barazana ga China. Ita ma a nan China ta samu nasarar fito da sabbin dabaru wanda Amurkan ba ta iya jurewa ba, abinda ya ba ta damar karɓar jagorancin kasuwancin duniya yau. Sun gina haka ne saboda sadaukarwa. Yan uwa, akwai lokacin da mutanen China suke wani irin kasuwanci da babu riba a cikinsa, domin duk duniya ba wanda zai iya irin wannan kasuwancin. Kamar ka ce mutum ya sa jarin naira miliyan 1 ya ci ribar 1,000, wani lokaci ribar ta yi ƙasa da 1,000, sai 700 ko 500. A wannan duniyar waye zai iya wannan kasuwancin? Amma haka China ta yi kasuwancinta har ta karɓe kasuwannin duniya. Yanzu kuma tana irga ribarta, kuma riba ma sai lokacin da aka ce yau babu dala a duniya, a nan ne za su samu ribar da babu hankali ma a cikinta. Kamar yadda na faɗa muku, Amurka ta motsa ƙwarai da gaske akan lalle sai ta taso maganar yaƙin Taiwan, sai ta 'yantar da Taiwan daga cikin China. Ta yi gangami na ƙasashe da suke kewaye da wannan yanki, inda ta yi kira ga Japan da kuma ƙasar Austria, kowace ta faɗi irin wace kalar gudunmawa za ta bayar lokacin da yaƙin ya balle tsakaninsu da China. Waɗannan ƙasashe sun ba da amsa a aikace, inda aka gudanar da wani atisayen soja, aka samu halartar sojoji 35,000 daga ƙasashe guda 19 na wannan yanki. Wannan ya nuna cikakken goyon bayan da Amurka take da shi na yin yaƙi da China a wannan yanki, kuma an yi haka ne domin a firgita ƙasar China a wannan salon na Amurka na yaƙin propaganda. Ita ma China ta Mayar da martani, inda a ranar Larabar da ta gabata, 16 ga watan Julai ɗin shekarar da muke ciki, aka yi taron Shanghai. Wannan ƙungiyar ta Shanghai, China ta kira taron a fadar shugaban ƙasa, inda ta samu halartar ministocin harkokin wajen ƙasashe guda 25, kuma dukkaninsu sun tattauna akan matsalar yaƙi da kuma goyon bayan da za su bata a lokacin da yaƙi ya balle tsakaninsu da Amurka, tare da tabbatar da cewa duk muni da kuma tsananin yaƙi, kasuwancin China ba zai tsaya ba. Shi ma wannan martani ne China ta mayarwa da Amurka. Ke kin yi atisaye ne da sojoji daga ƙasashe 19, ni kuma na yi nawa atisayen ne da ministocin harkokin wajen ƙasashe 25. Kowanne ya zo ne a gwamnatance kuma yana magana da yawun gwamnatin ƙasarsa. A diflomasiyance, yaƙin da China ta zo da shi ko martanin da China ta yi, tabbas ya fi martanin da Amurka ta yi mata ƙarfi da kuma tasiri. Mai son ya san me ake nufi da Shanghai, bincika tsaffin karatuka na na baya, na yi karatu a kanta. Sannan mai son ya fi san me yake faruwa tsakanin China da Taiwan, me matsayin Taiwan, me matsayin China da ragowar.
To alhamdulillah jama'a, al'ummar ƙasar Jordan suna nan suna ta damun shugaban ƙasarsu da zanga-zanga babu dare babu rana. A lokacin da suke kira kuma manya-manyan ƙasashen Larabawa akan cewa su dubi halin da 'yan uwanmu na cikin na Gaza suke, a lokacin da ƙasar mamaya ta zagaye dukkan inda ake ƙoƙarin karɓar abinci, ta ajiye sojojinta a wannan gurin kuma ta tare wannan abincin, ta hana a ba 'yan gudun hijiranmu waɗanda suke zaune a Gaza. Hakan ya biyo baya ne bayan irin fafatawar da ake ta wuta, wanda a bisa dukkan alamu, ko kuma a ce a bisa dukkan alamu, mu muke samun nasarori akan sojojinmu, akan sojojin mamaya a lokacin da ake fafatawa. To ƙasar mamaya ta rasa yadda za ta yi ta ɗauki fansa ko kuma ta ci galaba, shine ta zo ta matse yan gudun hijira wayanda nan ne kaɗai take ganin cewa za ta ɗauki fansa. To abun fa yanzu ya wuce duk yadda ake tunani. Ƙasar mamaya ta zo ta tattare dukkan inda ake bada abinci kuma ta hana a shigo abinci, wanda a yanzu ƙasar a yan uwanmu na Gaza suna ɗaukan kwana 5, kwana 6 ba su ci ba, ba su sha ba. Wani lokaci suna ɗaukan kwana 3, illa iyaka ɗan abincin da suka samu idan ya ƙare, dole ne za su zo su yi layi a gurin da ake raba abinci, inda ƙasar mamaya ta tattare wajen raba abincin nan. Daga sun zo sun yi layi, ɗaruruwan mutane ko kuma dubunnan mutane, ita kuma ƙasar mamaya sai ta yi amfani da sojojinta su yi ta harbin mutane kuma suna jefa musu bamamai, wanda ta wannan ɓangaren kaɗai jama'ar mu na Gaza ana kashe rayuka da dama a kullum. Wato dai sun rake abincin kuma sun ƙi su bayar, kuma he su yi kuwan cewa a zo a karɓi abinci. A lokacin da mutanen mu, ƴan uwanmu na Gaza, suka fito da rububin gudu su zo su karɓi abinci, a lokacin da aka taru a wajen, ita kuma kawai sai ta buɗe wuta ta kashe iya wanda take so ta kashe, a lokacin da ita kuma ake ɗiban gawakin sojojinta a wajen fafatawa a dukkan wani ɓangarori da cikin Gaza, wato na Falastin kenan. To wannan kuncin da dakarunmu suke da al'ummarmu da Gaza suke ciki shi ya kai fagen cewa fa a yanzu haka al'ummar Jordan ba sa kwanciya, ba sa kwana a gidansu. Kullum sun ɗauki zanga-zanga mai ta dirshan akan cewa dolen dole sai ƙasarsu ta yi magana, ƙasarsu ta yi magana, wato mamaya, ƙasar mamaya ta saki wannan abincin. Kuma suka yi kira ga dukkan malaman manya-manyan malamai na duniya akan su fito su yi, malaman musulunci akan su fito su yi magana akan a buɗe a shigo abinci kuma a saki wannan gurin da suke tarewa. Shi yasa ma za ku ga shugaban ƙasar Jordan ya fito ya ce wai zai yaƙi ƙasar Yahudu, ɗan raina hankali, wai zai yaƙe ta, mutanen da yake taimaka musu kuma yana boda tare da su. Shi yasa a yanzu 'yan ƙasar suka ce dole ne ya buɗe boda kuma dole ne ya ɗauki mataki akan abin da ƙasar mamaya take yi wa 'yan uwansu musulmai na Gaza, kuma dole ne ƙasashen Larabawa su ma su fito, kuma dole ne malamai su fito su yi magana. Ubangiji Allah sa mu dace, Allah. To alhamdulillah jama'a, Netanyahu shugaban ƙasar mamaya ana ta raɗe cewa ya ci guba ko kuma ya ci abinci mai guba ya ɓata masa ciki, yana nan kwance, an ba dakatar da shi har tsawon kwana 3 domin a nemi lafiyarsa. To a tsarin gaskiya Netanyahu ya fito da wannan siyasar ta cikinsa yana ciwo ne saboda irin kisa-kisai na shari'a wanda ake gudanar da shi a cikin ƙasarsa, musamman kisa-kisai na shari'a kusan guda 4 zuwa guda 5, wanda a yau ne ake tunanin cewa za a zauna a wannan kotun, kuma idan aka zauna a wannan kotun a yau ne za a yanke masa hukuncin da ake so a yanke masa na barin, watakila ma wannan zaman zai iya jawo a tsige shi a kujerar da yake, ko kuma a rage masa matsayi sosai fiye da na da, ko kuma a cire shi ma ga baki ɗaya daina ba da umarni da kuma ba da labarai, musamman yadda 'yan ƙasarsa suka kai kisa-kisai kusan bila adadin wanda ake zaman jiran kotu. Na farko akwai cin hanci, na biyu akwai Iyaye sojoji wanda yake tura 'ya'yansu ake kashewa ba dare ba rana. Na uku kuma, 'yan ƙasa sun kai shari'ar ya sun kai shi ƙara yadda ya sa ƙasar cikin masifa da cikin yaƙe-yaƙe. Na biyar kuma shine ana zargin sa da cin hanci na kuɗaɗe da ba da yawa, wanda shari'a ce kusan guda biyar wanda ake jiransa a yau ɗin nan za a yanke masa hukunci a cikin ƙasarsa. Ga kuma 'yan zanga-zangan da suka zo suka taru a wannan kotun na ƙoƙarin cewa ba sa buƙatar sa, ya sa ƙasarsa a cikin bala'i, a cikin masifa. To ganin wannan fa, yau ne zaman ƙarshe, kuma ana ganin cewa ba zai iya tsallakewa ba. To shi yasa ya fito da wannan abin na cewa cikinsa ya ci abinci ya ci guba, wasu ce ya ci guba, wasu ce ya ci abincin da ya bata masa ciki. A'a, wannan yaudara ce da satar irin tasa shi na ƙoƙarin yadda zai yi ba za a sauke shi ba, ko kuma ba za a yi siyasa ba, ko kuma ba zai jawo zaman lafiya a ƙasarsa ba, domin idan ya ja zaman lafiya za a iya kaiwa fagen cewa za a yi siyasa. Kuma sannan akwai 'yan siyasa ma wanda suna ganin cewa ya dakatar da komai, ya zo ya sauka a yi zaɓe, wanda idan aka yi zaɓen nan kuma an tabbatar da cewa ba zai ci ba. Saboda haka abubuwa ne kusan guda biyar a kansa shine ya tilasta masa yin wannan ƙaryar. Ai sai da lafiya ake shari'a. To ba shi da lafiya, yana kwance, an ba shi kwana 3. To kwana ukun yana yi kuma sannan kuma wani abin zai zo ya ɗauke hankalin kowa da kowa, a manta da maganar shari'arsa, a zo a ci gaba da kuma inda ya tsaya. Yanzu a cikin kwana 3 nan Allah kaɗai ya san irin abubuwan da zai fito da shi a cikin ƙasarsa na kashe-kashe da kuma na ƙara tunzurawa domin a manta. Saboda haka Allah ya ƙarasar da shi, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen munafukan musulmi.